Waiwaye: Ƙarin farashin mai. A cikin makon da ke sallama ne 'yan Najeriya suka wayi gari da sabon farashin litar mai, lamarin da ya zo wa mutane da dama da bazata. Zagayen da wakilin BBC Aminu Kutama ya yi zuwa wasu gidajen mai mallakar Kamfanin Mai na Najeriya (NNPCL) a Abuja ya nuna yadda ake sayar da man a kan sabon farashin na Naira 1,030 kowace lita, saɓanin yadda ake sayar da shi a baya kan Naira 897 kowace lita. Ƙarin na kimanin kaso 15 shi ne na biyu a tsawon wata guda. Wannan dai na zuwa ne bayan bayanan da suka nuna kamfanin na NNPCL ya zare hannunsa daga dillancin man kamfanin Dangote, wani abu da ya nuna cewa akwai yiwuwar farashin man ya ƙara tashi. Zare hannun NNPCL daga dillancin dai na nufin kamfanin ya daina cikasa giɓin da ake samu ko kuma tallafi na Naira 133.